محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah makaɗaici guda ɗaya mai iko wanda ya yarda ya kawo mu wannan rana, ya zagayo da mu wannan shekara na tafsirin watan Ramadana a wannan makaranta mai tarin albarka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki kamar yadda ya nuna mana farkon wannan wata lafiya, to muna roƙonsa ya nuna mana ƙarshensa lafiya a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, kamar yadda mu sani cewa shi watan Ramadana wata ne wanda ake buƙata mutum ya ribatu da alkhairansa, ya ribatu da falalansa, ya ribatu da abubuwan da zai kusantar da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ya ribatu da samun wasu falala da girma da daraja a gurin Allah, domin mu sani cewa ba mu da wani wata da Allah maɗaukakin sarki ya ware mana mafi alkhairi, mafi girma, mafi daraja kamar wannan wata na Ramadana. Bayan haka, wajibi ne a gare mu mu kiyayi wasu abubuwa a cikin watan Ramadana, ma'ana dukkanin abin da zai ɓata mana wannan azumi, dukkanin abin da zai taɓi wannan azumin, to mutum ya yi ƙoƙarin nisantarsa. Abin da ya shafi wato ƙarya, yi da mutane, cin amana, ba fa lalle a cikin azumi kaɗai ba, a'a, har a bayan azumi ɗin ya kamata shi ma mutum ya yi ƙoƙarin kiyayewa. Abin da ya sa ake faɗinsa, ake cewa a watan azumi a nisanci waɗannan abubuwa, saboda zunubinsa ya fi yawa. In mutum ya aikata shi a watan Ramadana, to zunubin za a ninninka masa. Haka nan ma idan aikin alkhairi ne mutum yaka aikata shi a watan Ramadana, to Allah zai ninninka masa lada ne. Idan kuma aikin sharri ne, to zunubin ma Allah zai ninninka masa shi ne. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyayi abubuwan da zai a janyo mana asaran wannan tagomashi na ainihin a wannan bauta da muke gabatar da shi a wannan wata mai alfarma. Bayan haka, wato muna godiya ga Allah wanda da yardansa ne da farlan shi ne ya yadda ya dawo da mu wannan shekara ɗin. Mu sani cewa ita rayuwar duniya Abubuwa ne guda biyu, in ma rayuwa ko kuma mutuwa. Ita mutuwa wato hanya ce wadda zamanto ba makawa sai an yi ta. To don haka wajibinmu ne a matsayinmu na musulmai mu azantu da waɗannan lokuta ɗin, musamman mutuwa. Ko mun ƙi ko mun so, ita mutuwa wato wa'azi ce a gare mu. Bara mun yi wannan azumi da wasu, musamman mata. To a bana kuma ba sa nan. Mazan ma mun yi azumin tare da su, kun ga a bana ba sa nan. Akwai wanda Allah ya kawo shi jiya, an wayi gari babu rayuwarsa. To mu sani cewa mu ma fa ba dubara ce irin tamu ba, ba wayo ne irin namu ba yasa mu zamanto Allah ya kawo mana wannan rayuwar mu ƙara dawowa wannan shekarar ba. Face kowanne yana jiran lokacinsa ne na mutuwa. To ko me ya kamata mu yi a matsayinmu na musulmai? Ya kamata mu tattala ma wannan rayuwar namu wato guzuri wanda zai zamanto idan mun tafi ko kuma in mutuwan ta zo, ba za mu ce rabbir ji'uni la'alli a'malu salihan ba, ba za mu ce ya Ubangiji ka dawo da mu za mu aikata aiki na ƙwarai ba. A'a, sai dai mene a rinka mana bishara cewa mun samu kyakkyawan makoma. Don haka wannan ya zamanto mana wajibi mu kiyaye, mu bibiyi wato a yawaita istighfari da salati ga manzon Allah da karanta alƙur'ani mai girma da kuma aikata abubuwan da zai kusantar da mu zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki a kamar yadda ya nuna mana wannan wata ɗin, ya kuma nuna mana ƙarshen sa lafiya, ya kuma ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mukaddima ta kenan a taƙaice. A wancan shekara mun tsaya a cikin suratul Tur, wato kuma wannan shekarar za mu tashi akan wannan. In tafiyar namu ta yi sauri, bana ta iya yiwuwa za mu sauke wannan littafi mai girma, sannan kuma mu ƙara juyowa baɗin Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a, ya datar da mu akan fassarar abin da mu sani mu fassara muku, abin da mu sani ba sai mu tsallake. Da kuma alƙur'ani kogi ne, babu wanda zai ce ya san alƙur'ani in ba manzon Allah ba. Don haka Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a, ya datar da mu. Wannan sura ta Waɗo an saukar da ita a garin Makka, tana da ayoyi 49 daidai. Tana fara haka: bismillah Rahman rahim, wa dur wa kitabin masdur fi raqin manshur wal baitul ma'mur. Allah madaukin sarki, za ku duba ku ga Akwai ayoyi da daman gaske da yake yin rantsuwa da wasu abubuwa. Ubangiji ya yi rantsuwa da sama, wasu ma'i wa ƙari. Ubangiji ya yi rantsuwa da wata, wal qamar. Ubangiji ya yi rantsuwa da rana, wa shamsi. Ubangiji ya yi rantsuwa da rayuwar manzon Allah, la umrika. Ubangiji ya yi rantsuwa da iska. Ubangiji ya yi rantsuwa da abubuwa masu yawan gaske. To a wannan shi kuma zai Ubangiji ya fara rantsuwa da mene? Da dutse, dutsen da Annabi Musa Allah ya yi magana da shi, shi ne dutsen Ɗuri Sina. Shi yana cewa ɗuri wa kitabin masdur. Wa ɗuri, ina rantsuwa ko kuma na yi rantsuwa da mene? Da dutse. Allah ya rantse da dutse ɗur, ma'ana aljabalul ladhi kalama Allah alaihi Musa, dutsen da Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, shi kanshi dutsen nan Allah ya yi rantsuwa da shi. Wa kitabun, wa kitabin, Allah ya yi rantsuwa da wani littafi masdur. Wannan littafin rubutaccen littafi, fi rangin manshur, a cikin wata fata abun watsawa. An ce Attaura ce ko kuma Alƙur'ani mai girma. Idan Attaura ne, duka dai a cikin fata ake rubutu. Idan Alƙur'ani ne, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin a sanya Alƙur'ani a cikin takarda, a cikin fatu ake rubutun Alƙur'ani mai girma. To shi Allah ke cewa fi rankin manshur, a cikin takardu abun watsawa. Allah ya rantsuwa wal Baitul Ma'mur. Allah ya rantsuwa da Baitul Ma'mur. Shi Baitul Ma'mur wato wani ɗaki ne, kuma ce Ka'aba ne na mala'iku, ɗaki ne abin rayawa ga bautan Allah. Shi yana cikin sama ta uku ne, ko kuma sama ta shida, ko kuma sama ta bakwai. Yana daura da Ka'aba ne shi Baitul Ma'mur. Kuma kowace rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Baitul Ma'mur mala'iku 70,000 suke shiga cikin Baitul Ma'mur suna yin dawafi. Kuma in suka yi dawafi shi kenan, in sun tafi ba su ƙara dawa ba, gobe ma wasu za su ƙara zuwa, 70,000 za su yi dawafi, in sun tafi ba su ƙara dawa ba, shi kuma haka kullum kowace ranar duniya mala'iku 70,000 suke shiga Baitul Ma'mur, in suka yi dawafi ba sa dawowa. Shi kuwa Baitul Ma'mur, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, da ya ga mala'iku suna kewaya Baitul Ma'mur suna bautan Allah maɗaukin sarki, sai ya ce ya Allah, bayan an sauko da shi duniya, sai yake cewa ya Allah, ina roƙo ni ma a sanya mun abin da idan ‘'ya'yana sun yi laifi, in suka je gurin suka roƙi Allah, Allah za ka yafe musu. Sai Allah ya sanya mala'iku suka ɗauko Ka'aba, wancan Ka'aba na garin Makka, mala'iku suka ɗauko ta su zo suka gina ta a garin Makka, domin idan mun yi laifi mu je gurin muka yi ɗawafi mu roƙi Allah, Allah zai yafe mana kurakuran mu gabaki ɗaya. To shine shi wancan Baitul Ma'mur ɗin yana daura da Ka'aba ne. Idan mutum ya je Ka'aba, to shi kenan ya je daidai Baitul Ma'mur na sama, ya je daidai Baitul Ma'mur.
Allah ya ce ya yi rantsuwa wa saqafil marfu'. Allah ya ce ya rantse, ya ce na rantse da wani rufi maɗaukaki. Rufin nan shine sama sama. Wal bahril masjur. Allah ya ce na yi rantsuwa da kogi abin cikawa, kogi abin cikawa. To wasu ce yana cike da me? Yana cike da ruwa. Wasu ce a'a, kogi cikakken kogi wani kogi ne wanda yake cike da wuta, wanda ake jefa 'yan wuta a cikinsa. Wasu ce a'a, wannan kogin wani kogi ne ana kiran shi naharul hayat, kogin rayuwa, kogin da idan mu a yanzu haka an mu je lahira aka yi tashin alkiyama, da irin wannan jikin za a tashe mu, ‘yan ƙananan jikuna. Idan koma mu yadda muke ɗin nan baƙaƙen fata, to a haka nan a baƙin fatan za a tashe mu, a haka ɗin mu a baƙin fatan mu za a tashe mu. To amma da zarar mun gama tsallake siraɗi, to za a tura mu cikin nahar hayat ɗin nan. To a lokacin ne mutum in ya faɗa a ciki, to shi ne a cikin wannan nahar hayat ne za a canza wa mutum wato halittarsa. Za a mayar da tsawon mutum ya kai zira'i 70 ko kuma zira'i 100. Ma'ana tsawon mutum ya kai pole, ya fi abin sabis ɗin can tsawo, ya ninka shi kamar biyu ko uku tsawon mutum a aljanna. Sannan ko mutum yana da kyau, haka nan mutane za su koma dogaye da tsawo da kyau. To a hakan nan za a shiga aljanna. An yi ma mutum gini wanda zai iya jure cin abincin aljanna. Amma irin wani jiki namu idan an shigar da shi aljanna ba zai jure ba. Da zarar an ba mutum naman aljanna ko kuma wasu abubuwa, cikin zai rude, zai zawo kuma. Amma idan Allah ya ba mu jiki irin na aljanna, shikenan wanda zai jure. An ba mu jiki da fata mai dawwama, to shine za a sanya mutum a cikin wato nahalar hayat ɗin nan, shi ne ke shi bahar masjur, wato kogi cikakke. Allah ce to na yi rantsuwar na ruwa ko to inna azaba rabbika lawaqi, lallai azaban Ubangijinka mai afkuwa ne, za ta sauka. E lanazilun, wannan azaban mai sauka ne bi masu hiƙaru ga wanda ya cancanta sauka gare shi. Malahu min dafi'a, ba su da wanda zai tunkuɗe musu wannan azaba din. In azaba ta zo, uwa tana ji tana gani za a kashe ɗanta, ɗa yana ji yana gani za a kashe ubansa, mata tana ji tana gani za a kashe mijinta, miji yana ji yana gani za a kashe matansa. Kowa in azaba ya sauka, babu yadda zai mutum zai yi ya tunkuɗa wannan azaba ɗin. Allah ya kiyashe mu. Yauma tamurru sama'u maura, ranan da sama za ta rinka mammotsawa mammotsawa, ma'ana za ta rinka jujjuyawa, kuga tana juyawa, tana juyawa sama. A'udhu billahi. Wa tasiru jibalu sayra, kuma ranan da duwatsu za su rinka tafiya tafiya, kaga dutse ya zamanto haba'an mansura, kamar ƙura abin shekewa. Misali, a ranar ne za a mutum zai ga dutse wato kamar auduga a sama, ka gan su kawai su ta sama kawai, ku iska kawai ya ɗauko su kawai. Dutse ba Ba wai ƙara dutse wannan wanda muke magana ba, a'a, ɗirka ɗirka dutsen kamar irin dutsen zuba. Wani san dutsen zuba? Zuma ko? Zuma rau. To kamar irin su haka za ga wannan dutsen fa an ci ɓoye tun daga asalin shi, tun daga tushen shi, za a ɗago shi kawai. Kaga dutsen ya fi ƙarfin, ya fi girman garin nan. Ya zo ta saba kawai ya wuce da gudun gaske. A'udhu billahi. Wannan rana alkiyama kenan. Wasu jibalu saira. Fawailun, a wannan ranar fawailun yawma izin lil mukazzibin. A wannan ranar kalmar azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa. Kalmar azaba ta tabbata ga masu ƙaryata manzanni a wannan rana ɗin. Suwaye? Allazina rusulan da fi khawdin, a cikin kutsawan cikin ƙarya, yal'abuna, suna wasa, ita shagiluna, suna shagaltuwa, bi kufrihim, da kafircinsu. Yauma, ranar ne, yad'una ila nari jahannama da'a, ranar da za a tunkuɗa su zuwa jahannamar tunkuɗawa. Ɗan wuta ranar alkiyama za a kawo shi, idan an kawo shi zai yi taƙasara, ma'ana zai tsaya, shiga mana, sai tsaya ya ja baya, shiga ya ja baya, sai mala'iku zo sai su ingiza shi, da ingiza shi haka zai tafi kawai su ya tafi. Ita kuma ana ingiza mutum ciki ƙasa kawai zai shiga mai darakat can ƙasan jahannama, ƙa'aruha, can ƙasan ta zai shiga. Kuma jahannama zurfinta ya fi daga sama zuwa ƙasa, ya fi haka nan mutum zai surmiya, tafiya yake, tafiya yake, ba fa zai kai ƙasa ba, sai ya yi shekara 500 sannan zai kai ƙasa can ƙarƙashinta. To ɗan jahannama in ya kai ƙasan ƙasan nan, ina magana fita kuma? Gashi kuma rami ne. To a ce ba ma jahannama ba ne misali, a ƙaddara cewa ba jahannama ba ne, a ce kawai rami ne, amma mutum sai da ya yi shekara ɗaya, irin shekarar duniya, a banki ma ba shekara ɗaya ba, a ce kwana ɗaya, tun safe a tura mutum bai kai can ƙasanta ba sai gobe uwar haka. Mutum zai iya fitowa a ramin nan? Wallahi ba zai iya ba. Bare a ce wuta kafin ma ya kai ya gama ƙonewa gaba ɗaya. Sai dai ita jahannama in ma mutum ya ƙone din, za a dawo mishi da fatan shi. Ko da yake ma ba ƙonewa ma gaba ki ɗaya, in dai a ce wai irin ƙuna ne nan duniya, kusan dai ƙunan duniya, idan mutum ya ƙone ya ƙone ya ƙone zama to toka ko? To ba a zama towa haka. A jikin zai koma kamar wani irin fata ne, gasa shi kawai za a yi. Kuma idan an taɓa haka zai kasa rabewa kawai, ya kasa rabewa. Ɗan wuta in ya buɗe baki, wuta yake fita a cikin bakinsa. In ya nemi ruwa a bashi, za a ɗebo gyambo na 'yan wutan a ɗura mashi a jiki. Kuma sannan jikin ɗan wuta, kamar yadda ɗan mutum ya ƙone a nan duniya, ya rinƙa yi mene ya kororo, to shi ma haka zai rinƙa yi. Kuma haka nan zai rinƙa yin ruwa, ruwa haka nan zai ta kwarara a ƙasa. To ruwan haka nan za a rinƙa ɗiba ana shayar da su wannan ruwa ɗin. A'udhu billahi, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu.
Ya dafa una bi ulfin, za a tunkuɗa su a cikin jahannama da ƙarfin tsiya. Za a tunkuɗa su a cikin jahannama da ƙarfi. Sai a ce da su, hazihi narun lati kuntum biha tukazzibun. Wannan ita ce wutan fa da kuke karyatawa a duniya. Dan an ce muku akwai wuta, kai Allah ƙarya ne, ba wani wuta, Allah ƙarya ne, ba wani wuta. To Allah zai ce wasu to gata yau. Amma an ce musu wai akwai wuta a lahira, akwai kaza, za ce Allah wannan sihiri ne. Sai a ce su mene? A fasihiru haza? Shin wannan wutan da kuke gani sihirin ne? Shin sihirin ne? Hazal azabu, wannan azaban allazi tarawna, wanda kuke gani, kama ta quluna fil wahayi, kamar yadda kuke faɗi yayin da aka yi manzon Allah wahayi, kuke cewa mene? Haza sihirun, wannan sihiri ne. Shin wannan ma din sihirin ne? Eh, am antum la tubsirun, ko ku din ba kwa gani ne? Shin wannan wutan sihiri ne ko idan ku baya gani ne? Haka Allah zai yi umarni mala'iku su gaya masu. Sai Allah ya ce masu, a islauha, ku shiga cikin jahannama. Fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Ko ku yi haƙuri a ciki, ko aka sa ku yi haƙurin shiga, duka ɗaya ne a gare ku. In ma mutum ya haƙuri ya shiga, oho mashi. In ma bai yi haƙuri ba, oho, sai dai ya shiga ciki. Kamar yadda muke kenan ko a zaman na Najeriya, ko mai haƙuri kuma kan mai haƙuri, muna nan dai a Najeriya, ba mai fitar da mu. Fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Ko ku yi haƙuri, ko mutum ya haƙuri da talauci, ko ma kai ya haƙuri, gashi ne talakan ne dai. To su ma an sa su a cikin jahannama, suna da jahannama, ko su haƙurin ƙoluwa. To ma mutum ma in yayi ma rashin haƙurin ma, to ya zai to zai fita ne? Ba zai fita ba. Da haka li'anna sabarakum la yanfa'ukum, domin haƙurinku ba zai amfane ku ba. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ku sani ba za a saka muku ne da abin da kuma kuna aikatawa. Duk wani aiki da mutum ya aikata, to fa da irin shi ne za a biya shi. An gane ko? Matu da rabu ako tasiru, abin da ka shuka shi ne shi za ka girba. Babu yin za a yi a ce mutum ya shuka masara ya girbi wake, ba zai yiwu ba. Mutum ba zai yiwu a ce ya shuka dankali sannan kuma ya zo haƙa ya haƙi rogo ba, ba zai yiwu ba. Abin da ka shuka shi za ka girba. Da haka Allah ya tsare mu, Allah ya sa abin da mu shuka zanto alkhairi ne mu shuka, sannan kuma sai mu girba alkhairi. Ya zamanto ranar alkiyama ko kuma ranar mutuwar mu, mala'iku zai ce mana abshiru, ku yi farin ciki, ku yi farin ciki da makomanku, za ku shiga aljanna. Kuma ko wannan abun babu abu mafi daɗi a lokacin da mutum zai mutu ya ce, ya Ubangiji ‘ya'yana, ya Ubangiji matana. Sai mala'iku su ce mashi, ka yi haƙuri, Zan sanya zukatan mutane su so ‘ya'yan naka, ba za su yi maraici ba a doron ƙasa, ba za su sha wahala ba. Ai ka ba su tarbiyya mai kyau. Daga nan mutum sai hankalin shi kwanta. Ya Ubangiji, mata na, in ci a'a, wannan zan ba su maza na gari waɗanda ba za su wulaƙanta su ba. Ya Ubangiji, dukiya na, Allah ce a'a, ka yi haƙuri, dukiyarka zan tilasta ‘ya'yanka su riƙa yi ma sadaka, suna yi ma kyauta, suna gina maka abubuwa na alkhairi wanda zai amfane ka. Daga zai to alhamdulillah, ko yanzu ma a ɗauki rayuwata. Ɗan aljanna kenan. A lokacin da zai ɗan yi, zai ɗan ja abu nan zafi, ce yanzu zan mutu kenan, zan bar duniya, suwa suwa ne, sai a buɗe mashi aljanna. Da ya hango ya ce kai, ina mu je kawai. Yanzu can ne gida na ta can ne, ya ce to mu je kawai. Dan aljanna kenan. Shi ko dan wuta in aka zo gurin shi, farko abu da su fara mai za su ce yau ba ka shiga uku. Kuma shiga uku da gasken ne, ba wai a'a wai kawai da tsoratarwa ba ne, da gasken ne, ka shiga uku. Za su ɗauko wata kibiya ta wuta su ɗan fara ɗosana mai a jiki, su ɗan fara ɗosana mashi ita a jiki. Da sun ɗosana mai sai ya rinka jin azaba, sai ya kama ihu, rabbir ji'uni, ya Allah a dawo da ni duniya, zan aikata aiki na ƙwarai cikin abin da na bari. Ya Allah a dawo da ni duniya. Yana tamanni, yana burin cewa ina ma ya dawo duniya. To a lokacin nan ne mala'ikun nan za su taka wuyan shi, su shiga dukan shi da guduma tun kafin su ɗauki rayuwarsa. Allah ya tsare mu. Fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaina, sawa'un alaikum, inna masdona ma kuntum ta'malun, innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Daman idan an tsotar da mutane, an gaya musu wuta, an gaya musu jahannama, an tsotar da su, sun ji tsoro a cikin zuciyarsu, mutum ya ji kamar shi ba zai kuɓuta ba, sai Allah sai ya lashe shi, ya ce a'a a'a a'a, kai shi inna jahannama, inna muttaqina fi jannatin wa na'im. Lallai su yan aljanna suna lallai inna muttaqina ma tsoron Allah fi jannatin, suna cikin aljanna, wa na'im, ko sa cikin ni'imomi, ni'ima, mutalazzizina, suna jin daɗi, bima atahum rabbuhum, saboda abin da ubangijinsu zai ba su. Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma ubangijinsu zai tsare su daga azaban jahima. Ubangiji zai tsare su daga azaban wuta. Allah tsare su, sai Allah ya ce musu mene? Kulu wa sharabu hani'an, ku ci ku sha hani'an, ku yi hani'an, madalla da zuwan ku. Ku ji ba, duk mutumin da ya zama to bako ne ya zo guri, ya ga an tare shi ana dariya da murmushi, to wannan tariyar ma ya fi abinci da zai ci daɗi. To ɗan aljanna tun yana ƙofar aljanna, mala'iku za su shigo suna tarban shi, badalla, barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa. Shi kenan mutum ya gan shi kawai an zo an yi shigar da shi cikin gidan aljanna. Ya kalli sama, ya ga ginin, ya ga ainihin ginin ba fa irin gini ne na siminti ba, ba shi ba ne, bulo ɗin kawai na zinare ne.
Bulo na zinare. Ƙasan aljannan ma shi kanshi ƙasan ba ƙasa ce irin tamu. Gold ne kawai, wani irin dutsa ne na gold. Akan gold mutum zai rinka zama, zai rinka yawo. To sai dai mun je mun gani, sai dai mun gani. Sannan kuma abubuwa na jin daɗi a aljanna ai baya misaltuwa. Allah ya ce kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hani'an, madallar zuwa ku, bima kuntum ta'malu, sakamako ne saboda abin da kuke aikatawa. Kun yi azumi, kun yi biyayya ga mazanku, kun yi sadaka, kun yi kyauta, kun yi zumunci, kun yi kyautata, kun yi sulhu, kun yi dai ayyuka na alkhairi. Muttaki'ina, yayin nan za a gansu suna kishingide, muttaki'ina suna kishingide ala sururin, a bisa gadaje. Ɗan aljanna baya zama irin wannan zama a ina. Ai mutum ya zauna wai zama irin wannan zama ne irin zaman talakawa. Amma ko sarki kaje ka same shi a ɗaki, za ka shi na wato shi gida ne kawai, wai girma ya kai girma. To shi ma ɗan aljanna a kan same shi a kishin gida ne kawai, suna kan gadajensu a kishin gida. Kuma wato gadon nan ba fa gado ne irin namu ba, ba gado ne ɗan kawai ya yi bisa ne da yawa, ya yi bisa haka ba. Ina gadon busan shi, busan gadon ya yi daga nan ƙasa zuwa sama, zuwa sama gado ba. Kuma faɗin shi, faɗin gadon kawai ya fi zira'i 1000, ma'ana ya fi daga nan zuwa Kano faɗi kawai da tsawo da gobe da komai. Gado ne na aljanna. To na san tunanin ba ce to yanzu in mutum zai hau ya zai kira zai yi hau. A'a, in mutum ya zo hawa gadon tsugunowa zai yi, gadon ƙasa zai yi, sai mutum sai ya hau abin shi kawai, sai ya sama da shi. Kuma akan gadon akwai komai a ciki, akwai komai. Ba zan ci akwai banɗaki ba, akwai kicin ba, a'a. Nan duniya an gama fitsari, nan duniya an gama bayan gari, nan duniya kin gama girki ga baki ɗaya, sai dai a girka maki ki ci kawai. Tufafi ma sai dai a sa ma mutum, wanka ma sai dai a wanke mutum, kwalliya ma sai dai a kwalliyance ki, komai sai dai a ba mutum. Tafiya ma mutum ce ba zai yi ba, akwai abin da za a ɗauko shi ya ɗauke shi ya kai shi inda yake buƙata. Aljanna sai dai mutum ya biya gani kawai. Da aka samu wannan fa abu ba fa aiki na ƙarami ba, aiki ne mai yawa. Shi yasa ai shaidan da ke ya shiga aljannan ya ga irin abu da ke cikin aljannan, ya ga irin ni'ima da jin daɗi da ke cikin aljannan, ya ce wallahi in dai ƴaƴan wannan mutumin ne, wai Annabi Adamu, wai ƴaƴan Annabi Adamu, wai ke cewa wannan mutumin, wallahi ba zan bar su su shigo wannan aljannan ba. Ni ɗin nan duk yadda zan yi sai na hana su sun shiga aljannan nan, saboda shi ya riga ya san irin alheri ke ciki. Kun san ko mu haka ne muke da wannan ɗabi'a ko? Ko mu ba da ɗabi'a. A ce misali ki je ziyarar wani ɗan uwanki ko a Kano ko a Abuja ko a Lagos, a shi ki san yayi kuɗi ba. Ko? Da kije sai ya kai miki 19 na arziki. Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau.
Shikenan ya baki kuɗaɗe masu tarin yawa. To fa in ki dawo ba za ki so wani bare ya je gurin shi ba, musamman a ce mutum ne mai cikin hannu. Ya ce ta ya je ai duk kuɗin shi zai ƙare a gurin ba ƴan uwa, za ka kawai da abinka. Sai dai mutum ya yi buƙatuwa sai ya zara jiki ya tafi kawai. Idan shi kaɗan idan an san miji sai ya dawo. To shi shaiɗan shi ya ga da yana ciki ne, ga irin ni'imanta, ga jin daɗin daga komai da komai. To yanzu fa ya ji Allah ya ce fita, fita na ƙarshe. Shi ya ji daɗin, amma mene an kore shi, sannan kuma ya fita kenan har abada ba zai damu ba. Shi kuma Annabi Adamu an ce ya zauna zai dawwama a ciki, sai da ya san inda ya kori Annabi Adamu a aljanna. A ce to shi kenan ka fita, amma kuma za ka dawo da ‘ya'yanka. Sai ya ce oh, tun da haka ne ni kuma zan san duk yadda zai ba za su koma ba. In dai ‘ya'yan wani mutumin ne ba zan bar su su dawo a janar nan ba, wanda ya ni'imar da suke ciki ba zan bari su dawo su shiga cikin aljannan nan ba. To shi ne yanzu da zarar mutum biyu sun zauna sai shi ya ce zagi wanci, yi gulman wanci, yi ƙarya, ci amana. Da mutum ya daga kuɗi ya ce sato, yi kaza, yi kaza, karki biyayya ga mijinki, karki kaza, karki kaza, yi kaza, yi kaza. Aikin kenan fa, mu abin da muke ciki kenan a yanzu haka. Shaidan ko da yaushe baya so ya ga mun yi zaman lafiya da ɗan uwan, baya so ya ga mun yi zaman lafiya da dangin mu. Shi duk wata hanya wanda zai janye mu ga barin samun shiga wannan to yana nan yana bibiyan mu. Sai ya san yadda ya yi ya kautar da mu ga barin samun shiga aljanna. Da haka wallahi magana cewa wannan shaidani to fa ba abun soyayya ba ne, ba abun muwalati ba ne a gare shi, a gare mu. A ce matakila ala sururin masfufa, suna kishingide akan gadaje da aka yi magana sahu sahu sahu, an shirya gadaje haka, gadaje ne ga su nan manya manyan gadaje ne, amma kuma haka nan suke a shirye a shirye a shirye. Tun da gidan ɗan aljanna sai an ninka duniya wajen guda biyar sannan gidan mutum ɗaya yake nan duniya gaba ɗaya sai an ninka su biyar. Shi yasa gidajen za ga su manya manya su ma. Bishiya ɗaya, bishiyar duba, ita wannan bishiyar kaɗai kawai in mutum ya ka a inuwar ta kawai mutum sai ya tafiya shekara 100 a cikinta bai fita bishiyar inuwan ba, bishiyar kaɗai kawai. Kai Allah ya kai mu wannan gida. Eh, wannan duk dai abu ne wanda muke faɗi, wato abubuwa ne wanda mu ne kawai a yanzu ne mutane mu zai kawo mana haka ne, amma kuma sai mun je kuma za mu ga abin ma ashe ya fi haka ba. Na wa zawwajnahu, za mu yi musu aure bi huri'in da matan aljanna, za mu aure musu da matan aljanna. Eh, izamul a'yunin hisanuhunna, masu manyan idaduwa sannan kuma ga su kyawawa. Wallazina amanu, wa'anda suka yi imani, wa atba'ahum zuriyatihim bi imani, zuriyansu za su bibiye su saboda mene? Imaninsu. Yanzu idan ɗan aljanna ya yi imani da Allah mai sarki, su ma ‘ya'yansu sun yi imani da Allah, jikokinsu sun yi imani da Allah, to ranar alkiyama 'Ya'yanku za su bi ku zuwa aljanna, babanninku za su bi ku zuwa aljanna. Shi ya ce a zuriyar su za su bi su zuwa a cikin aljanna, ko da a ce aikin su bai zo daidai ba. Idan ya zama to aikin ɗa, ɗan ɗan ya yi aiki, amma kuma aikin ɗan bai kai aikin uban shi ba, ya zama to ɗan bai wuce ɗan ƙara mashi lada biyu ko uku shi aljanna ba, amma kuma ga babu ladan. To sai uban ya ce, sai ce a ɗan ɗiba a nawa a ƙara mai, ɗan ƙara mai shi ka sai sa da kawai tafi aljanna gaba ki ɗaya. Uba zai cici ɗansa, ɗa ma zai cici mahaifinsa, haka nan ma malami shi ma zai ceci ɗalibansa ranar alkiyama. Su ma ɗaliban su ma za su ceci malamin sa ranar alkiyama. Kuma haka nan shehunai kan shehunai, shehi bayan shehi, shehi bayan shehi, manya-manyan malamai su ma za su ceci ɗalibansu a baki ɗaya ranar alkiyama. Wa ma alatnahum, kuma har ila yau ba za mu tauye musu ba, min amalin, daga cikin ayyukansu. Duk wani aiki da mutum ya kayi ba za mu tauye musu ba, ba za a rage ba. Min shay'in, ba za a rage komai ba a cikin aikin dan aljanna. A'a, abin da mutum ya kai aiki haka nan za a bashi, sai dai ma a mai ƙari. A kullum ri'in bima kasabat rahin, kowanne mutum ranar alkiyama abin da ya aikata to abin jinginawa ne ga abin da ya aikata. Kowane irin aiki, misali a ce mutum aikinsa shan giya ne misali, to ranar alkiyama za a jingina shi ga gurin mashaya giya ne. Mutum barawo ne, to yana layin barayi. Mutum ɗan daudu ne, yana layin ‘yan daudu. Mutum mazinaci ne, yana layin mazinata. Kowa dai irin aikin da mutum ya aikata, to fa za a jingina shi da irin wannan aiki din. Idan ko mutum zakiru ne, to fa yana ɓarayin zakirai. In mutum mai yawan salati ne, za a sa shi a cikin layin masu salati. In mutum mai yawan sallar dare ne, za a sa shi a cikin masu yawan sallar dare. Wani duka da waɗannan wasu darajoji ne wato daban. A marhun abin jinginawa ne, yu'akizu bi sharri wa yujazi bil khair. Za a kama mutum in ya aikata a sharri a kama shi a kai shi wuta, in ya aikata alkhairi a mai sakamako a kai shi aljanna. Wa amladnahum bi fakihatin, har ila su kuma ƴan aljanna mun muke magana, su kuma za a yi musu ƙari da ƴaƴan kayan marmari, kayan marmari, ma'ana zidnahum fi waqti ba'd waqti, a cikin lokaci bayan lokaci mutum yana aljanna ko za ka kawo mashi abubuwa kuma kala kala. Da mutum ya saba ya ga wani irin ‘ya'yan itace ne gashi nan mai kaman goji, wani kuma mai kaman kankana, wani kaman mangwaro, wani kaman gwanda. Lokaci kuma sai a kawai ya ga kawai an canza mutu da kala, an kawo kuma wani ɓarai. To wani kuma menene shi? A gane ko a yi na wani ba Allah ya je kasuwa, wai sai ya ga wani abu a cikin leda haka, a shi da shi. To shi ashe bai san ruwa ba ne. Da ce Allah wannan abin da wani wake sai da shi ne. Sai ya ce mushi tun ba wata lokacin sai ya ce mushi a ai wannan biyar biyar ake sayarwa, biyar biyar ya ce, sai ce wani ɗari ya ce ba na ɗari. A ce to shi kenan. An kwaɗa ko leda guda a bashi gaba ɗaya kawai abin guda a ce mai gashi. Shi duka nawa ce ya zauna.
Sai je inuwa sai ya buɗe, sai ya buɗe ɗaya, sai jama'a ai ruwa ne ba. Ta ai ruwa ne. To mu ba haka za a yi mana ba, an gane ku aljanna. Ma'ana mu idan muga abu, kun ga shi ɗan adam duk abin da ya gani sabo, abin da bai saba ci ba, hankalin shi ya fi zuwa gurin, hankalin shi ya fi zuwa ga wannan abu. To fa a haka nan ɗan aljanna za a riƙa musu ƙari lokaci bayan lokaci. In wannan kalan ya ƙare, za a ƙara ƙara wani kalan, saboda kan mutum da ya ƙosa da cin wannan abu kayan aljanna. Eh, kuma duk abin da aka kawo, ɗanɗanon abun ya kuma saba da dukkan wani ɗanɗano wanda mutum ya ka saba ci a da can. Sai ji kuma wani ƙarin daɗi ne daban, kuma wani ƙarin daɗi ne daban wanda bai taɓa jin irin wannan daɗin ba. Wanda nahun bi fakihatin da 'ya'yan itatuwa wa lahamin da kuma nama mimma yashtahuna ga wanda suke sha'awa. Wa illam yasilhu fi talabi, ko da mutum bai nuna yana buƙatar naman ba. An gane ko? An ce akwai tsuntsu, wani katon tsuntsu wani zuba ɗan aljanna, yanzu ya ce ya waliyillah, ya kai masoyin Allah, sai ya girgiza ya girgiza girgiza a gaban shi, sai ya ce mashi na je ƙasar aljanna, na je ƙarƙashin al'arshi, na je na ɗebo alkhairai, na ci kaza, na ci kaza, na ci kaza, ci kaza. Sai ya ɗaga mashi nan hammatan shi ne ya ce mashi haka nan gurin soyayye ne, nan gurin dafaffe ne, nan kuma ƙirjin nan nawa da ta gani nama ne a cure gasashe, nan kuma ɓarayin da gani shafaffe ne ga hina. Sai ya buɗe mashi jikin shi ba, sai ya buɗe kawai, sai ya ga kawai ga hinan tiri kawai ke malam. Sai ya buɗe mashi gurin soyayya, ya ga kawai sai daga mai yake, ya ce ka ci ƙoshi a jikina. Mutum ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci. In mutum ya ci ya ƙoshi, ƙasusuwan ya haɗe kawai tashi abin tafi aljanna kenan. Kuma kalan nama ga hinan kala kala, duk kalan naman da ake buƙata ga hinan. Akwai soyayye, akwai gasashe, akwai dafaffe, akwai wanda an sa mashi romo, akwai kuma wanda kawai an kyafe shi daga baki ɗaya, akwai wanda an yi shi ne kamar tsire, akwai wanda an yi shi ne kamar balangu. Gashe dai kala kala dai. Duk da irin kwaɗayin mutum da irin abin da na mutum ke so ga irin kyauta ne. Da haka nama kala kala ga irin za a karanta ƙara mutum a aljanna. Allah babu wannan gida a kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya zo ƙarshe, wataƙila akwai tambayoyi da za a amsa. Muna roƙon Allah abin da muka fi da Allah gabaninsa, abin da muka samu kuskure Allah gafarta mana. Alhamdulillah. Idan ku tambaya sai a yi. Tozali wai yana karya azumi? Eh, yana karyawa. A'a, baya karyawa. Idan ki sa tozali yana shigowa wuya ko maƙogwaro. In mutum ya kaki ya ga wannan bakin, za ki rama azumin ki guda ɗaya. Ashe gwara mutum ya haƙura kar ya sa. Amma in kin tabbatar wannan tozalin ba zai shiga maƙogwaron ki ba, in kin sa labas. Na biyu, tambayanta na biyu, Da ta yi ta ce wai shin in mutum ya naɗa carbi a hannunsa, wai kamar ya naɗa jahannama ne? To wanda ya gaya mata sai ya kawo mata hadisi ko aya inda Allah ya ce haka din, ko kuma annabi ya ce haka. Babu hadisi, babu aya. Wannan duka yana cikin ƙawatawar shaidan da yake sa mutane suna aikata abin da bai dace ba, suna yin fatawa akan jahilci. Suna yin fatawa akan jahilci. Saboda haka wannan jahilci ne kawai, ba wani abu ba. Amma dai naɗa carbi a hannu bai dace ba, kawai shi kenan. Shi carbi an yi shi ne domin a riƙa jansa, ba domin a yi kwalliya da shi ana riya ba. Wannan kawai shi ne, Allah shi kyauta. Akwai malaman da suka hana haka ɗin, suka ce baya kamata mutum ya rinka naɗa carbi a hannu. Shi ne kawai. Allah ya sa mu dace. Wani ma in ya ma sa carbin a hannun ma kawai dai kwalliya ce, amma ba zai ce a saka filla ko so ɗaya ba. Kawai dai suna dai kawai mai carbi a hannu kawai shi ne kawai. Kuma shi carbi abin da ake buƙata, in mutum ya riƙe shi to kawai ya yi aikin da shi ne, ba a yi kwalliya da shi ba. Allah shi kyauta. Na'am. To, idan an yi sahur aka sa tozali, ko? An yi sahur aka sa tozali, wai baya kare azumi in an yi sahur. Sai nake ce idan an sha ruwa a sa tozali, to shin to shi wannan ne ba kare azumi, amma in dai da sahur ɗinki an kira a salatu kika yi kaki kiga wannan baki ɗin a ainihin kakin naki, ki kuma tabbatar lallai wannan ainihin tozalin ne, to gaskiya ya karya azumi. Haka ne ma Maliki, haka na wato Maliki ya tafi a kai. Allah ya sa mu dace. Na'am. Tambayar ta ya halasta wai in mutum ya rasu akan ta wuce alƙur'ani a mai su kan alƙur'ani? To ni a ba fitawa ne a nake badawa ba. Ina na kan magana ɗaya wanda na sani babu hadisi, babu aya inda Allah ya ce idan mutum ya mutu a sauke mashi alƙur'ani. Babu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda annabi ya ce in mutum ya mutu a bai su kan alƙur'ani. Amma dai addu'o'i Allah a manzon Allah ya faɗa, ya ce a yi wa mamaci addu'a. A istaghfiru li aqikum fa innahu al'ana yus'alu. A nemi ku nemi ma ɗan uwan ku gafara domin yanzu ana neman mishi, ana tambayarsa. To amma ƙarara a ce gashi Imam Malik ma yayi, ko Abu Hanifa, ko Abdullahi bin Hanbali yayi saukan Alƙur'ani yayin da aka rasuwa. Mu dawo baya baya, Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani, wani yayi saukan Alƙur'ani yayin da wani bawan Allah ya rasu? Babu. Don haka malamai sun kasa saukan Alƙur'ani ga mamaci. Wasu sun ce idan aka yi mashi saukan Alƙur'ani nan a lokacin zai samu ladan saukan Alƙur'anin shi kenan. Wasu suka ce a'a, idan aka yi saukan Alƙur'ani, idan mutum bai zamanto makaranci Alƙur'anin ba, duk ayan da aka karanta na Alƙur'anin nan to za a mai tambaya a kai, ka karanta ta? Idan kuma ayan azaba ne, misali a ce shi baya mutum ne wanda yake tariku salat, ma'ana wanda yake tsallaka sallah, baya yi akan lokaci. Sai an zo aka ce fa wailul musallin allazina hum an salatihim sahun. Kace to kai sallah akan lokacin? In bai yi ba, kaga Alqur'ani ya zama to hujja a kansa kenan, ba a gare shi ba. Kuma yake za a ƙara mashi hukuma kenan. Da haka wannan bayanin duka na samu shi ne a cikin Ihya'us Sunna Na shan ɗan Fodiyo ya karanta ce kawai da karanta Alkur'ani ga mamaci wannan bid'a ce wanda bai kamata a karanta shi ba. Amma in an karanta, ban ce babu lada ba, za a samu lada. In an karanta za a samu lada, amma a wannan bakin lokacin. Amma ya ce barin shi ma shi ne ya fi da a karanta ɗin. Na sa abin da ku gingirin. To wannan shi ne kawai ni fata wanda ɗan Fodiyo ya ba da kenan, kuma shi ne zan faɗa. Kuma ni ban gani a cikin Alƙur'ani inda Allah ya ce a karanta Alƙur'ani in mutum ya rasu ba, ko kuma a karanta mishi Alƙur'ani a cikin hadisi in mutum ya rasu ba. Ni ban ga wannan ba, da haka kuma ba zan faɗi abin da ban sani ba. Bakin iya ilimi na kenan wannan, kuma a kan shi ne na tsaya. Kuma duk wanda ya ce ku hakan, to ya kawo ku aya ko hadisi inda annabi ya ce in mutum ya mutu ƙara gashi a mai karatun Alƙur'ani. Mutum ya kawo wannan kawai ayan ko hadisi kawai mutum ya kawo, shi kenan kawai. An gane ko? Amma akwai malaman da suka ce tabbas in mutum ya karanta zai samu lada a ɗan lokacin. To amma kuma mene ɗan gudu ya ce barin shi ɗin shi ne ya fi kawai. Allahu alam. Amin. Akwai tambaya ne? Tahajjud abin tarawih. Na. To a tambayar da ta yi tambaya akan cewa wai an ce idan ana bin jam'i ba a karatu ko? Haka ne abu. Wai shin idan ana bin liman, kamar misali tarawih, shi ma ba a karanta komai? Eh, ba a karanta komai. Ba abin da ke karantawa in dai karatu da ake yin shi a bayyane, za ki su ne kawai a saurari liman, shi kenan kawai. Amma inda liman ya ɓoye, kamar akwai waɗanda za ku ga sai an yi sallar isha'i ne ya ɗauke ko caji ya ƙare. Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah makaɗaici guda ɗaya mai iko, wanda ya yadda ya kawo mu wannan rana, ya zagayo da mu wannan shekara na tafsirin watan Ramadana a wannan makaranta mai tarin albarka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, kamar yadda ya nuna mana farkon wannan wata lafiya, to muna roƙonsa ya nuna mana ƙarshensa lafiya a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, kamar yadda mu sani cewa shi watan Ramadana wata ne wanda ake buƙata mutum ya ribatu da alkhairansa, ya ribatu da falalansa, ya ribatu da abubuwan da zai kusantar da shi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Mutum ya ribatu da samun wasu falala da girma da daraja a gurin Allah. Domin mu sani cewa ba mu da wani wata da Allah maɗaukakin sarki ya ware mana mafi alkhairi Mafi girma, mafi daraja kamar wannan wata na Ramadana. Bayan haka, wajibi ne a gare mu mu kiyayi wasu abubuwa a cikin watan Ramadana, ma'ana dukkanin abin da zai ɓata mana wannan azumi, dukkanin abin da zai taɓi wannan azumin, to mutum ya yi ƙoƙarin nisantarsa. Abin da ya shafi wato ƙarya, yi da mutane, cin amana, ba fa lalle a cikin azumi kaɗai ba, a'a, har a bayan azumi ɗin ya kamata shi ma mutum ya yi ƙoƙarin kiyayewa. Abin da ya sa ake faɗinsa, ake cewa a watan azumi a nisanci waɗannan abubuwa, saboda zunubinsa ya fi yawa. In mutum ya aikata shi a watan Ramadana, to zunubin za a ninninka masa. Haka nan ma idan aikin alkhairi ne mutum yakan aikata shi a watan Ramadana, to Allah zai ninninka masa lada ne. Idan kuma aikin sharri ne, to zunubin ma Allah zai ninninka masa shi ne. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyayi abubuwan da zai a janyo mana asaran wannan tagomashi na ainihin a wannan bauta da muke gabatar da shi a wannan wata mai alfarma. Bayan haka, wato muna godiya ga Allah wanda da yardansa ne da farlan shi ne ya yadda ya dawo da mu wannan shekara ɗin. Mu sani cewa ita rayuwar duniya abubuwa ne guda biyu, in ma rayuwa ko kuma mutuwa. Ita mutuwa wato hanya ce wadda zamanto ba makawa sai an yi ta. To don haka wajibinmu ne a matsayinmu na musulmai mu azantu da waɗannan lokuta ɗin, musamman mutuwa. Ko mun ƙi ko mun so, ita mutuwa wato wa'azi ce a gare mu. Bara mun yi wannan azumi da wasu, musamman mata, to a bana kuma ba sa nan. Mazan ma mun yi azumin tare da su, kun ga a bana ba sa nan. Akwai wanda Allah ya kawo shi jiya, an wayi gari babu rayuwarsa. To mu sani cewa mu ma fa ba dubara ce irin tamu ba, ba wayo ne irin namu ba yasa mu zamanto Allah ya kawo mana wannan rayuwar mu ƙara dawowa wannan shekarar ba. Face kowanne yana jiran lokacinsa ne na mutuwa. To ko me ya kamata mu yi a matsayinmu na musulmai? Ya kamata mu tattala ma wannan rayuwar namu wato guzuri wanda zai zamanto idan mun tafi ko kuma in mutuwan ta zo, ba za mu ce rabbir ji'uni la'alli a'malu salihan ba, ba za mu ce ya Ubangiji ka dawo da mu za mu aikata aiki na ƙwarai ba. A'a, sai dai mene a rinka mana bishara cewa mun samu kyakkyawan makoma. Don haka wannan ya zamanto mana wajibi mu kiyaye, mu bibiyi wato a yawaita istighfari da salati ga manzon Allah da karanta alƙur'ani mai girma da kuma aikata abubuwan da zai kusantar da mu zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, kamar yadda ya nuna mana wannan wata ɗin, ya kuma nuna mana ƙarshen sa lafiya, ya kuma ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mukaddima ta kenan a taƙaice. A wancan shekara mun tsaya a cikin suratul Tur, wato kuma wannan shekarar za mu tashi akan wannan. In tafiyar namu ta yi sauri, bana ta iya yiwuwa za mu sauke wannan littafi mai girma, sannan kuma mu ƙara juyowa baɗin Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a, ya datar da mu akan fassara abin da mun sani mu fassara muku, abin da mu sani ba sai mu tsallake. Da kuma Alƙur'ani kogi ne, babu wanda zai ce ya san Alƙur'ani in ba manzon Allah ba. Don haka Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a, ya datar da mu. Wannan sura ta Waɗur, an saukar da ita a garin Makka, tana da ayoyi 49 daidai. Tana fara haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa dur wa kitabin masdur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur. Allah maɗaukin sarki, za ku duba ku ga akwai ayoyi da daman gaske da yake yin rantsuwa da wasu abubuwa. Ubangiji ya yi rantsuwa da sama, wasu ma'i wa ɓari. Ubangiji ya yi rantsuwa da wata, wal qamar. Ubangiji ya yi rantsuwa da rana, wa shamsi. Ubangiji ya yi rantsuwa da rayuwar manzon Allah, la umrika. Ubangiji ya yi rantsuwa da iska. Ubangiji ya yi rantsuwa da abubuwa masu yawan gaske. To a wannan shi kuma zai Ubangiji ya fara rantsuwa da mene? Da dutse, dutsen da Annabi Musa Allah ya yi magana da shi, shi ne dutsen Ɗuri Sina. Shi yana cewa ɗuri wa kitabin masdur. Wa ɗuri, ina rantsuwa ko kuma na yi rantsuwa da mene? Da dutse. Allah ya rantse da dutse ɗur, ma'ana aljabalul ladhi kalama Allah alaihi Musa, dutsen da Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, shi kanshi dutsen nan Allah ya yi rantsuwa da shi. Wa kitabun, wa kitabin, Allah ya yi rantsuwa da wani littafi masdur. Wannan littafin rubutaccen littafi, fi rangin manshur, a cikin wata fata abun watsawa. An ce Attaura ce ko kuma Alƙur'ani mai girma. Idan Attaura ne, duka dai a cikin fata ake rubutu. Idan Alƙur'ani ne, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin a sanya Alƙur'ani a cikin takarda, a cikin fatu ake rubutun Alƙur'ani mai girma. To shi Allah ke cewa fi raƙin manshur, a cikin wasu takardu Abun watsawa. Allah ya rantsuwa wal Baitul Ma'mur. Allah ya rantsuwa da Baitul Ma'mur. Shi Baitul Ma'mur wato wani ɗaki ne, kuma ce Ka'aba ne na mala'iku, ɗaki ne abun rayawa ga bautan Allah. Shi yana cikin sama ta uku ne, ko kuma sama ta shida, ko kuma sama ta bakwai. Yana daura da Ka'aba ne shi Baitul Ma'mur. Kuma kowace rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Baitul Ma'mur mala'iku 70,000 suke shiga cikin Baitul Ma'mur suna yin dawafi. Kuma in suka yi dawafi shi kenan, in sun tafi ba su ƙara dawa ba, gobe ma wasu za su ƙara zuwa, 70,000 za su yi dawafi, in sun tafi ba su ƙara dawa ba, jibi ma haka. Kullum kowace ranar duniya mala'iku 70,000 suke.